Rantse da Allah, in ka shiga cikin sojojin Turawa ko na Amerika ko na Faransa, billahi lazi, ba bindiga za ka halba hankalin su tashi ba. In ka ce Allahu Akbar, wallahi soji 1000 na waciya, wallahi tsoronta suka yi. In kuma kayi mamaki, wallahi faɗa ka yi kabbaran nan, tsoron da suka mata. Don haka kuna gani, muna gani, Nijar mun shaida da aka yi kudeta. Muna da jami'an tsaro ko ba mu da? Akwai su. Amma ku duba ku gani, da yake makami biyu ake aiki da su, mallamai sun kai tsaye, an ka fara zabga alƙunutu dare da rana, kowa ya ga tasirin alƙunutu. Ka kori puissance manya-manya na duniya, Union European gaba ɗai a kore shi, Faransa uwar sheri a kore ta, Amerika oso gaba ɗai, uban ubansu a kore ta. Sojoji gare mu waɗanda su ba mu wannan tsaro, alƙunutu an kai musu, an ka haɗa su da Allah, duk sai sun ka dabirci. Dan a gauda maka akwai makami wanga wanda ake gani, akwai makami wanda ba ma gani. Wasa da addu'a ba ƙaramin hatsari ba ne. Kai, sunan Nijar da duk in ka tai duniya ma ba a san shi ba, in ba specialist ba, da ka ce Nijar sai a ce Najeriya. Amma tun da mun ka kori Faransa, mun ka kori America, sai an kai mamakin mu. Yanzu ana iya bambantawa tsakanin Nijar da Najeriya. Paske kuma Najeriya an ce za ta ataken Nijar, sai an ka gane ashe Nijar daban, Najeriya daban. To don haka muna kira a sa karantarwa addini, tun da 'ya'yanmu musulmi ne, mu musulmi ne, a sa kuma cikin formation koya ma jami'in tsaro, saboda mutum ne wanda yake koyau ko gobe an san dai mutuwa kowa yana kusa da gare ta. Tunda in abin da Allah ya kaddara ma shine, amma a ce ba ka sallah ko ba a kiran sallah, ba a koya ma mutane ba. Sannan kuma ga magana kafin ta ƙarshe, a kyautata niyya wajen aiki. Duk wanda ya aiki don salaire, in ya lahira bai da lada. Kuma wallahi wanga ba jami'in tsaro ba, ko mallami ga yin da'awa ko wa'azi ko karantarwa dan a bashi na goro, in yatte gaban Allah an biya shi. Wanga aikin da muke yi da kuke yi, ku kyautata niyyar mun yi ne dan saboda Allah ne ya ce a kare rayuka. Aiki na wanda addininmu ya yarda da shi, salarkin da ake baka masu zan wani abu, wallahi ko nawa an ka bashi, tukunci na biyan shi na wajen Allah. Amma in ka yi don salaire, wallahi ka haɗi, paske salaire na kake yi ma, in ma ka ce gaban Allah baka da wani abu, kuma kai ka sai da ranka tsada, babu abin da adda tsada a duniya irin rai, don in ya fita ba ya dawowa. Don haka tun yanzu a tsarkake niyya, salarkin da ake baka ba shi kake yi don shi ba, a'a, ka tsaya ne ka yi aiki abin da zaka gudanar da rayuwarka ko ka ba iyalinka, dole suna da buƙatar wannan, kai yi don ka taimaki al'ummarka. Mun gane wannan? Abu na ƙarshe, sai an haɗa da haƙuri. Kula da addini ba abu ne na wasa wallahi. Duk wanda ya bar wani abu wanda musulunci zai tuna da shi a cikin aiki, wallahi shi ne zai samun babban rabo. Wannan wurin kafin ka zo ka yi aiki wasu sun gabace ka, amma wanga masallacin wanda ya sanadiyya an ka yi shi, in an taho shi sai an ga traskin shi, in shekara nawa za a yi, wasu sun gabace shi ba su yi ba, amma shi da yi shi, kaga tarihi zai tsare mai wannan. A tarihin Nijar ba a taɓa samun wanda ya ɗauki ɗiyan Nijar ba ya kai su ƙasashen Larabawa su yi karatun soji da Larabci bari ya fara shi. Tarihi bai manta mai da wannan, don cikinsu an samu waɗanda suka zo suka wakilci addini. Kuma ba sai ka yi karatu ƙasashen Larabawa ba, mutum na iya karatu ƙasashen Larabawa ya lalace. Ka kula da addinin Allah, wallahi Allah zai ɗaukaka ka, ya ɗaukaka sunanka, ya ɗaukaka zuriyarka. Kakka yarda baka zan wakilin musulunci ba a cikin wurinka. A wurin da dukkan yi aiki, kaga mi ka kawo. Yau in mun ka samu waɗanda sun ka samu na cikin formation a sa karantarwa ta addini, alhamdulillah. Cikin formation a sa yara su tsaya su yi sallah, alhamdulillah. Tunda yanzu baturen baya nan, kenan yanzu babu wata doka ta arnanci. Yadda mun ka ce ba mu yarda da su ba, su hita su ba mu kasan mu, haka ne muke da izinin mu ce duk wata ka'ida da kahiri ya kawo a cikin dokokin tafiyar da aiki, mu musulmi ne, ba mu yarda da ita ba. Ba wanda aka kore da mu, kuma Allah ya gwada musu kasa wasu.
Kenan zancen tsoro babu shi kwata-kwata, kuma insha Allahu ta'ala za a yi nasara. Kuma dalili kuma mu saurara, wagga ita ta ƙarshe, wuri bi Turawa suke tsoron musulunci ya zo. Turawa suna tsoron musulunci ya shiga cikin lakkol. Turawa suna tsoron musulunci ya shiga cikin jami'an tsaro. Mu riƙe da kyau. Lokacin da étudiants sun kaso su yi masallaci a University Abdou Moumouni, Turawa sun ƙi yarda. Da bruskinsu dala 30 30 sun kai ɗebewa, suka cire aka haɗa aka gina masallaci.
To, an bushe, an bushe, Yaka yaka cak, tik tak, tik tak.
Lokacin mulkin siyasa na an kaso a ba Muhammad Mamman Usman.
Kaka za ta kasancewa kenan. Shin wai wacce ce makomar harkokin siyasa a nan gida Nijar? Yaya za ta kasancewa ga su o'o? Wane irin sabon kundin tsarin mulki ne zai bayyana a gaban nan? Shin wai wa'adin shekaru nawa ne za a yi na mulkin riƙon ƙwaryar sojojin? Shin shekaru 3, 5 ne, 7 ne, 10 ne, shekaru goma sha nawa? Kai ɗan jarida dakata, kai kawon ga mai zumbuɗa shekaru haka. A'a, ai shawara ce, ai hasashe ne ake wai, wanda kuma duk ɗan ƙasa na da irin nashi tunani. I, yau Nijar kin ce kai ko haba ga ta nan amarya ta sha lalle, amarya ce ga ta nan ta sha lalle, kowa na so, wallahi musu ya kai so su kai. I, malam kako san amarya ta gari, sai ango na gari, tsaftatacce wanda baya da balshe, daɗa ko yau kuma daɗa kai to taron muhawara an riga an soma. Wato ganin cewa a wannan mako ne, musamman ma a ranar Sabudu dai wannan da ta gabata, shugaban ƙasa mai daraja mai girma General Abdulrahman Tchiani ya shugabanci bikin buɗe wannan zaman taron muhawara na ƙasa a zauren taro na Mahatma Gandhi. Kowa da kowa kam ya iso, Allahu akbar. Kaga taron kai malam, kaga zauren taro na Mahatma Gandhi, dukkanin illahirin wakilai na ƙungiyoyi daban-daban na al'ummar wannan ƙasa, mazansu da mata sun hallara. Tubarkalla abin kai dai malam kai da to kuma haɗa kai dai fa zancen ƙasa ake wa. Labasanni da wakilan ƙungiyar IOS ƙasashe dai waɗannan na yankin Sahel guda uku 'yan tagwaye. Zaman taron muhawara na ƙasa ne wanda zai mai da hankula sosai ga duk abin da ya shafi zurfin tunani na a fiddo sabbin hanyoyi na tsare-tsaren tafiyar da ayyukan jagorancin wannan ƙasa, a ɗora ƙasar a saman turba ta gari yau kuma da ɗaukai dai ha. Eh, jaridar Lahiri ta ce kasan a makon da ya gabata ne shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani ya saka hannu akan wani ƙudurin doka wanda ya naɗa mambobin wannan majalisar shawara ta ƙasa. Shugaban kwamitin muhawarar na ƙasa shine mai martaba sarkin garin Sindar da Katar Mamuda Haruna Jingarai da mataimakan shi vice president guda takwas da kuma sauran shugabannin kwamitoci daban-daban da kakaki guda biyar waɗanda aka kafa a cikin fannoni daban-daban, kowane kwamitin da aikin da ya rataya a wuyan shi. Jaridar La Griffe ta ce ba da jimawa ba da yarda Allah al'ummar ƙasar Nijar za ta sanin wa'adin lokacin mulkin riƙon ƙwarya na sojoji masu mulkin wannan ƙasa a wannan lokaci, da ma sanin ranakun gabatar da zaɓuɓɓuka na tahe a nan gida Nijar, da ma sanin wani irin sabon kundin tsarin mulki ne zai bayyana na jamhuriya ta gaba. Jaridar Le Courrier ta ce an zo wurin mulkin riƙon ƙwarya ya kama hanyar tahiya. La Roue de l'Histoire ta ce daga ranar 15 dai ne zuwa ranar 19 ga wannan wata na Fabrairu da muke cikinsa, mambobin wannan kwamitin za su kasancewa a natse suna tattaunawa da juna da ma yin nazarin sabbin tsare-tsare akan harkokin tafiyar neman samun ci gaban wannan ƙasa. Wannan ya kawo tashi shawara, wacce ita ma ta kawo tata. A diba nan, a nazarci wannan dai, a duba kuma musamman ma dai gashi da yake daman wakilan al'umma na cikin jihohin wannan ƙasar sun tattauna da juna, kowanne ya kawo irin tashi shawara ya ba da, ga ma shawarwarin al'ummar ƙasar Nijar ta waje diaspora, duk sai a haɗa fanni-fanni, dalla-dalla, sannan a hankali a nazarci komai da komai, a tsaye da matsaya guda a cikin tsari mai inganci na neman farfaɗo da tafiyar al'amurra a cikin ƙasa. Yayin da ita kuma jaridar Lokanar Libere wani hoton kwaikwayo ta bugo kan shafinta na farko akan batun bayar da goron gayyata na halartar wannan zaman taron muhawara na ƙasa. Ga hoton kwaikwayon shugaban ƙasa Tchiani ne ga yanan tsaye a gaban tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad wanda yake tsare a kulle da shi da matarsa Hadiza. Duk dai ga hoton kwaikwayon ga tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad nan zaune yana riƙe da wata doguwar tabzaha ga hannu yana yin lazumi. Daɗa sai shugaba Tchiani ya ce wa Bazoum, kai na ji tun da sai kana tambaya ta, kana ta neman gani na, me aka yi ne, me kake buƙata gare ni, gani. Daɗa sai Bazoum ya ce wa Tchiani, eh to na ji an ce ana shirin soma zaman taron muhawara na ƙasa, kuma Ka gayyaci tsahin shugabannin ƙasa dukansu, kowa ka gayyace shi. Ni na nace in taɓo in gani in tambaye ka, na ga cewa kuma gashi ni har yanzu ban samu takardar gayyata ta ba gurin wannan zaman taron. Na ce ko dama in tambaya, ko dai na ce kana shirin ka maida ni ne a saman kujera ta ne, in ji Bazoum ga hoton kwaikwayo na jaridar ta Le Canard Libéré. Yayin da kuma a gehe guda jaridar La Griffe maganar bulluwar cutar mura tsuntsaye ta bugo, wadda a makon da ya gabata ne hukumomi a nan birnin Yamai suka sanar da labarin bulluwar cutar mura tsuntsaye grippe aviaire nau'in H5N1 a cikin Yamai gunduma ta biyu, wanda a yanzu haka magabatan suna nan suna ta yin faɗi tashi na magance bazuwar cutar da ma faɗi tashin neman kariyar sauran tsuntsaye da sauran dabbobi da al'ummar wannan yanki. Daɗa sai a yi hattara, Allah ya kare mu baki ɗaya. Amin. Yayin da kuma ana haka garaɓasa ce ta samu mai lakanin suna Deux pour Trois a Butik Albadir birnin Yamai. Wato garaɓasa ce ta musamman wadda ta soma tun daga ranar 1 ga watan Fabrairu sai zuwa ƙarshen watan azumi, watan Ramadana shekarar bana. Abin nufi a nan shine a Butik Albadir idan ka je, kin je ko kuma kun je sayan O Miracle, ruwan al'ajabi O Miracle, idan kuka sayi budo biyu za a ƙara muku budo guda kyauta, kyauta ruwan Allah. Wato ruwan al'ajabi O Miracle na Butik Albadir magani ne wanda ke magance tarin ciwace-ciwace na wannan zamani, inda kai da kanka ɗan malati idan ka je Butik Albadir ka zauna dalla-dalla ka shaida musu, ka gaya musu menene ke damuwarka ga jiki, su kau daga nan su haɗa ma magani su baka, ka je ka jaraba ka samu waraka da yarda Allah. Wato waɗannan ruwan al'ajabi O Miracle ana yin amfani da su ne domin yin rigakafi, ba wai sai marasa lafiya ba. Wato malam, wai ko da kana da lafiyar jikinka kana iya yin amfani da ruwan al'ajabin O Miracle na Butik Albadir, za su zame maka rigakafi ga jiki a game da tarin cututtukan zamani, musamman ma dai ga abin da ya shafi taɓin ƙwaƙwalwa ko kariyar kai daga miyagun shaɗannan iskoki. Ruwan al'ajabi O Miracle sukan ƙara maka lafiyar jiki malam. To musamman ma dai malam ga wannan lokaci na watan azumi, watan Ramadana, akan iya yin amfani da ruwan al'ajabi O Miracle a yayin sahur ko buɗe baki. Malam, ka samu ƙarin lafiyar jiki, duk wata cuta da ke cikin jikinka wadda ka sani da ma wadda baka sani ba, da yarda Allah za ka samu waraka tare da ruwan al'ajabi O Miracle na Butik Albadir. Ka sayi budo biyu su ƙara ma guda, ka tafi gida da budanni uku, ɗayan na kyauta ne, gara ɓasa ce ta musamman ta Butik Albadir albarkacin watan azumi, watan Ramadana. To don haka idan dai har ana neman waraka kan cututtukan da ake fama da su, musamman ma dai a wannan lokacin, sai ku kokarta ku leka a Butik Albadir a nan unguwar Bukkoki, Meri Garage, birnin Yamai. Dakatar Mamman Sani na nan da sauran ma'aikatan shi suna nan tun daga safiya har zuwa dare zaman ku suke. Idan dai ga abin da ya shafi cututtuka ne na zamani irin su cutar cyst, fibrom, hepatitis, cancer, infection ko rashin aihuwa a ɓangaren maza ko ɓangaren mata, za a samun biyan buƙata da yardar Allah. Wani shahin aljannu, wani shahin shaidannu. Yo O Miracle kin ruwan al'ajabin ruwa ne masu albarka, haɗin ruwan Zamzam haɗe da tarin sinadarai masu albarka da karatun ayoyin Alƙur'ani mai girma na ruƙiyya da addu'o'i na musamman waɗanda Annabi Muhammad manzo sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da su, duk su ne ake haɗawa ana yin ruwan al'ajabin O Miracle. Kaga kenan abin ba na wasa ba ne, wai jiwa sauro da gatari. Ku sha, ku yi amfani da su, su yi muku maganin kambun baka, kambun ido, miyagun shaiɗanu, mata masu fama da matsaloli gurin aihuwa, ku yi amfani da ruwan al'ajabi su kuma kare muku jararranku, suna kuma maganin ɓarin ciki, mata masu fama da muguwar al'ada, mata masu ciki na watanni 6, sai a dinga amfani da O Miracle ruwan al'ajabi, da yarda Allah za su raka ku har sai zuwa aifuwa lami lafiya. To sai dai fa sai a yi hattara da 'yan sata fasa'a da masu sata fasa'a, ana ganin su a cikin gari, waɗansu ma suna yawo saman baburra suna talla, wai suna yawo da bududuwa suna cewa ruwan al'ajabi ne O Miracle na Butik Albadir, suna faɗin wai a'a, ai su ma'aikata ne na Butik Albadir, tallace suke. To ƙarya ce, ba a yawon tallar kayan Butik Albadir wa, balantana ma wai yawon tallar ruwan al'ajabi O Miracle ba su. In dai kana son ka samu ingantattun ruwan al'ajabi O Miracle na gaskiyar gangariyar na ƙwaran na ainihin ingantattun tatattun, sai ka je da kanka Butik Albadir nan dai unguwar Bukoki, Meri Garage, Nan kaɗai ne za ka samu su malam, kakka sake ka yarda, kakki sake ki yarda hajiya, wani mutum ko wani ya ce a'a ai ga su nan, ba a yawo da ruwan al'ajabi, babu su. Duk in kaga wasu ruwa cikin gari ana yawo da su cikin budo, in an ce maka ruwan al'ajabi ne o Miracle na Boutique Albadir, ba gaskiya ba ne. In kana son na gaskiyar hajiya, in kina son na gaskiyar, je da kanki, ka je da kanka Boutique Albadir Bukkoki, nan kallacin mai riga rash. A nan ne za ku samu ingantattun ruwan al'ajabin o Miracle na ƙwaran na gaskiyar wanda ake buƙatawa, masu ba da lahiyar jikin. Dan ka je ka te ka sai ruwa, in ka saye na gari na yawo to ƙara ma ka sai fiya wata na ƙadago, duk ɗaya suke da waɗannan ruwan da ake yawo da su cikin gari ana ce muku ruwan al'ajabi ne na o Miracle. A'a, ba su ba ne. To daga nan kuma sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.